Nigerian Pioneers. Wannan bidiyo yana ɗaya daga cikin videos waɗanda suka fi kowane videos muhimmanci ga 'yan Najeriya game da Pi Network. Me dalili? Domin ko zai magana ne game da matsalar da muke fama da ita ta rashin isasshen Pi Network a Najeriya da kuma issue ɗin KYC da muke fama da shi. Me ya jawo hankali na nake wannan magana shine akwai mutanen da na yi mining ɗin Pi Network, wanda ɗaya daga ciki an turo mishi KYC. Na yi mai komai da komai, amma kasantuwar yana nesa da ni, na tura mai da plastic ko kuma in ce ID card PDF, wanda ya zauna kawai ya yi KYC ya gagara, har sai da deadline ya cika na ainihin deadline da aka bada na KYC. To don Allah ya sa sun samu sun ƙara ainihin wata 2, shi ya sa muka tsira da wannan Pi Network. Abin da nake so na jawo hankalinmu shine kada mu bari Pi Network ɗin da muka tara mu yi asaran shi. Shawara na zo da ita. Mafi yawanci daga cikin mu akwai waɗanda suka ƙirƙiri fake account kuma sun tara Pi Network da yawa. Amma ban magana fake account, wani zaka cimma yayi ma 'yan uwa ne mining, mutane da yawa mining, sun tara sama da 100, amma waɗannan mutanen sun ƙi mai da hankali har ma a samu a KYC a tsallake. Don haka magana ce a dunkule, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ya yi tambaya. Ni shawara nake so na bada. Na yi amfani da wannan damar, na kirkiri plastic ko kuma in ce na kirkiri ainihin wannan ID card ta national wadda ta NIN, wadda na yi ma waɗanda ba su zo suka ainihin yi KYC din ba, na yi musu KYC. Ni na kirkira, na ce na kirkira, ku gane abin da nake nufi. Na kirkira kuma na yi musu, kuma sun tsallake, da hoto da suna da date of birth da komai, kuma sun tsallake. Don haka wannan fake account da kuke da shi, kawai buƙatar ku NIN ɗinku ta kasance sunan ya yi tallying da ainihin suna na Pi Network ɗin, sannan kuma hoto ya zo shi ma daidai da wanda zai ainihin za a yi ma validation ɗin, kuma ce wanda za a yi ma verifying ɗin account, wato wanda za a yi ma KYC. Wannan shi kaɗai muke bukata. Don Allah, duk wanda ya san ya tara Pi Network ga wani account, ana ta bashi ciwon kai, maimakon mutanen da kai masu zo su mai da hankali su sun kiya, kada ka bari kanka ya kulle. Za ka iya nema na, insha Allah zan aje number ta a ƙasan wannan bidiyo, wanda za ka iya min magana. Duk ma yadda za a yi, ko ma menene zai faru ya faru, wannan account ɗin da muke da su barkatai da fake account da menene, za mu ƙirƙiri masu su kuma a zo a yi musu KYC kuma a tsallake. Domin ni na yi hakan kuma ya yi aiki, kuma na yi haka ne saboda a tsira da shi, saboda wasu daga cikin mutanen ba su san darajar shi ba. Idan kun gane abin da nake magana, ku yaɗa wannan bidiyo. Account da yawa za mu samu ya amfani mutanenmu, wanda kuma asali babu masu wannan account. Allah ya samu dace. Ina muku fatan alkhairi. Ku yi tunani da kyau.